Wai har zuwa yanzu baka ga wani alamu na rashin gaskiya tare da ita ba?
Gaskiya dai ya Mai Nasara, har zuwa yanzu ni ban ga wani abu ba. Amma zan ci gaba da sa mata idanu, insha Allah idan akwai wani abu zan sanar da kai.
To amma ni abin da yake bani mamaki shine har kawo yanzu a ce babu wani sign ko kaɗan na nuna alaman tana shirye-shiryen wani abu ba.
Gaskiya dai zuwa yanzu babu wani abu.
Hello, Nadia.
Hello? Please honey, mota ta ce ta yi zafi, na ajiye ta a gareji. Ka turo Awal ya zo ya ɗauke ni ya kai ni. Zan jira zuwa anjima, in an gyara sai a dawo da shi.
Muna tare da Awal yanzu haka. Ba da ina ga zan yi wa Lawal ko Faruk waya, ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya ɗauke ki. Wani gareji kike?
A'a, ka bari kawai ya idan na sauke ka zan je na ɗauke ta.
Ok. Wai cewa ta yi motar ta yayi zafi tana gareji, in tura ka kai ka je ka ɗauko ta.
Eh, ba matsala, yanzu idan na sauke ka insha Allah sai in je in ɗauke ta.
Ok.
Gaba ɗaya ban so yadda mai gida ya amince wannan yaron ba haka.
Ai wallahi kamar ka shiga zuciya na.
To yaron da ake masa kirari da ɗan malam kake halin malam? Malam Kabiru fa sai da ya kore shi daga gidansa ba saboda tsabar shaye-shaye da neman mata.
To hakan ma fa an ce wai ya nutsu ne fa.
Kayya, kayya. Kai dai kawai a shiru. Amma ni wallahi gaba ɗaya ban so yadda MD ya bari ma yaron ne zo jikinsa ba. Kuma gaba ɗaya ni har yanzu ban samu nutsuwa ba gaskiya.
To Allah shirye shi. Allah shirye shi.
Amin. Amin.
Wai ya maganar munafukan kamfani ne kam so kare.
Wato Faruk, ai yanzu magana da nake ma. Gaba ɗaya suna cikin firgici. Dan yanzu na san ko bacci ba sa iya yi. Don wallahi MD ya rikirkita su, ya rikita masu tunani.
Shegu munafukan banza shegu. Wai ranan wai na ga magaji. Yana ganin har wani tsuguna yake wai ina aure nace lafiya lafiya.
Allah.
Allah kuwa har wani tsuguna yake fa.
Shegen kaya. Ai ba ga kaska dawo yi ba. Eh, sun dawo suna wata biyayya, sun dawo lif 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 suna bin ma'aikatan kamfanin nan suna durƙusar da kai. Eh, saboda ka gane musamman ma ni da kai ba. Saboda ba komai ba ne ya ja, saboda kawai sun ga mun fi kusa da oga.
Ya dai?
Lafiya lau, me ka gani?
To ai na ga gaba ɗaya kina ta kallo na ne.
Ka san idanu ba abin da suke son gani kamar abu mai kyau. Shi yasa idan suka ci karo da mummuna suke saurin rufe kansu ba tare da wannan mutumin ya shirya ba.
To ni yanzu ni ne mai kyau?
Wa kake zato nake magana a kan shi? Bayan ni da kai akwai wani ne a motar nan?
To lalle yau kina so ki raina min wayo.
Rena maka wayo kuma? Ta yaya?
A'a, to ai na ga gaba ɗaya kina ƙoƙarin ki nuna min kin fi ni sanin kaina ne.
Ba wani, kai kanka ka san ka haɗu.
Ni kuwa na san ban haɗu ba, amma dai ina tare da haɗaɗɗiya.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda.
Ba za ka bar ɗakin nan ba sai ka bani abin da ya fi tabar nan.
Me kenan?
Sai na maka gwari-gwari.
Na fahimci abin da kike nufi, amma ba zai yi yanzu ba, saboda oga yana can yana jira na.
Ai sai dai ya haƙuri da minti 10 ko 20.
Za a iya samun matsala mu zarci awa ɗaya, mu ɗauka minti 10 mu kai ko 20, ya kamo hanya ya zo ya same mu. Ki bari kawai mu sa lokaci.
Sai yaushe kenan?
Mu sa lokaci.
To.
Akwai ƙura ba.
Shin ko ka san za ka yi kyau da kuɗi?
Haba. Allah ko? Amma kyan kuɗi a samu mace kyakkyawa kamar ki a kusa.
A'a ba dai.
Eh mana, kin san ke fa matar masu kuɗi ce.
Gaskiya ne, amma ba iya kuɗin nake so ba.
To, da kuɗi sai kuma me kike buƙata?
Da ɗa namiji jarumi. Shin ka san yayanka hoto ne?
Ina zan sani?
Ba abin da ya iya sai dai ya kwanta ya ta bacci. Ina ma a ce wani jarumin ne da kuɗi, ba shi ba.
Da Allah, wai me yasa kike haka ne? Yayana ne fa.
Yayan naka da ko uwa ba ku haɗa ba bare uba. Yayan naka da yau in ya faɗi ya mutu baka da gadon shi ko sisi.
Haka ne fa, ashe yayan ceremonial title ne.
Ina zuwa?
Nan kusa, inda nake ajiye kayan bushe-bushenmu da ɗan caji.
So a gaskiya wannan yaron ya laɓe ba abin yarda ba ne. Don ya kamata ka cire shi daga harkar nan tun wuri.
To amma Awwal yana daga cikin mutanen da ba na taɓa tsammanin za su iya cin amanata.
Ni dai a binciken da na yi a kansa, yana da cases da yawa, yana shan wiwi, sannan yana da cases na mata a kan shi. Kuma kai ka ƙyale shi da mace kamar Nadiya a gida ɗaya.
To ai dangantakar da ke tsakanina da shi za ka duba.
A harkar mata, mantawa ake da komai.
Haka ne. Yaya batun iyayenta da suka bani aurenta? Na ce kamar bincike a kai shi ma.
Eh, iyayenta ne. Wanda ya baka aurenta ƙanin babanta ne, saboda mahaifinta ya rasu. Akwai ma jita-jita da ke yawo cewa baƙin cikinta ne ya kashe mahaifin nata.
Again?
Ai antin namu na da allegation da yawa a kanta.
To.
Wallahi ba zan biye maka ba Awwal. Dan zaman da na yi a gidan nan, na kamu da son ka fiye da tunaninka.
Sona?
Yes, ko baka san so ba.
Dan Allah ki haƙuri. Kar ki sami mafarkin abin da na san ba zan taɓa samu ba. Ranki da dai aikin fi ƙarfi na.
Babu abin da ba za ka samu ba, saboda na kamu da son ka. In dai ka same ni, kaga ka samu kuɗi, don yanzu babu abin da yake gabana sai su.
Ai babu yadda za a yi na same ki.
Na san abin da kake tunani.
Me nake tunani?
Kana tunanin abin da ya mana shamaki tsakanina da kai. Na san abin da kake tunani bai wuce bai nasara ba, kuma na san ta yadda zan yi matsa ya bar gabanmu, ya bar ni daga ni sai kai, sai kuɗi.
Wace hanya ce wannan?
Zan faɗa maka sai lokacin da na ga ka shirya gaji.
Yaushe kenan?
Lokacin da na tabbatar kana sona kamar yadda ni nake son ka.
Wallahi tallahi ina son ki. Ina son ki. Zan iya yin komai domin na same ki. Dan Allah faɗa min wace hanya ce wannan?
Ka shirya ji?
Na shirya.
Awwal.
Na'am, yallaɓai.
Wai har yanzu babu komai?
Babu komai, yallaɓai.
Anya ko matar nan tana da wani mummunan ƙuduri a kaina?
Ni ma dai na fara wannan tunanin, domin duk lokacin da muka zauna da ita Babu abin da take gaya min sai illa yadda take son ka. Sannan kuma tana tsananin jin tausayin ka.
Allah sarki. To wataƙila ko dan tana da ciki ne ta ga kawai gara ta yi zamanta kawai a gidan mijinta ko?
Zai iya yiwuwa.
To wataƙila kenan ba ita ce ta kashe wancan mijin nata ba, zargi ne kawai.
Komai zai iya yiwuwa, yallaɓai.
Wato ka san matsalar mutane fa, suna kafa hujja da jita-jita ko kuma hasashe.
Ƙwarai.
Idan har zuwa yanzu Nadiya ba ta nuna wata alama na cutar da ni ba, to ni kawai jikina na bani cewa ba ta da niyyar yin haka.
Ni ma na fara tunanin haka.
To amma bari ba damuwa, sai mu bari nan da sati ɗaya mu gani, in dai babu wani alama to ina ga kawai mu haƙura da wannan biye-biyen da muke mata, kawai kai ma kuma ka koma gida.
Wai me abin dariya ne?
Sakarcinka ne ya ja maka da kake wa kanka kallon ɗan uwan shi kamar yadda ya naɗa ka. Yanzu da ka nuna mishi babu komai, baka ga abin da na gaya maka ba? Da ya gamsu kamar yadda ka nuna masa babu komai, yanzu abu na gaba da zai shiga ransa shine amfaninka ya ƙare. Za ka koma gidan jiya, shikenan komai ya naka ya lalace.
Gaskiya ne, komai zai lalace mini. Zan koma gida. Babu abinci mai daɗi kamar na nan. Babu motoci na alfarma da nake fita nake fankama da su a cikin gari nake in ƙare da kina.
Kuma a haka za ka ƙare har abada. Ni ce kaɗai idan ka bi ni, ba za ka taɓa yin talauci ba.
Wallahi na fara yarda. Kawai tun da akwai soyayya tsakaninmu, kawai ya kamata tun wuri mu san abin yi.
Kana son mu san abin yi?
Ki kashe aurenki, kawai mu tattara mu yi gaba.
Kai har yanzu baka san me duniya ba, mafarkinka kaɗan ne.
To me abin yi?
Ya kamata ya ci guba yau.
Guba?
Yes, guba.
Amma idan ya ci guba za a gane fa.
Babu wanda zai gane idan har ka yi ɓangaren ka daidai.
Kamar me kenan a ɓangaren nawa?
Idan mai nasara ya mutu, babu wanda zai zargin an kashe shi ne, kuma ya sa a yi bincike, sai mahaifinka.
Malam?
Yes, malam dai mahaifinka.
To.
Kai kuma kai za ka gaya wa malam tun da ka zo gidan nan ba ma ya cin abinci na. Tun da kai da malam kun san dalilin ka na dawowa gidan nan. Malam zai yarda da kai. Za ka faɗa masa cewa sai da ka siyo mishi abinci ya ci sannan kuka dawo gida. Ka faɗa wa malam giya ya sha kawai ta yi masa yawa ya mutu. Za mu jera kwalaben giya a ɗakinsa kuma za mu ce duk shi ya shanye. Za ka nuna wa malam idan bai yarda ba ya sa a bincika. Asibiti za su tabbatar masa da cewa giya ce ta kashe mai nasara.
Ta yaya asibiti za su yi ƙarya su faɗi abin da ba shi ba ne sanadin bincikensu?
Ai ba za a yi binciken ba.
Saboda me?
Kai za ka gaya malam cewa yana da mahimmanci kar a san cewa giya ce ta kashe shi. Domin wasu ma za su ƙi zuwa jana'izarsa. Ka san halin mutane. Wannan zai iya sawa malam ya ce kawai a bar batun bincike. Shikenan mun ci bilis, kaga ka samu kuɗi kuma ka same ni.
Amma wannan tsari na kiyamun. Amma ta yaya za a samu gubar?
Kar ka damu, ba za ta yi wahalar samu ba a gurina.
Amma babban tashin hankalin shine yadda za a saka masa gubar ya ci, tunda kin ga yana zargi.
Abu ne mai sauƙi. Zan shirya mana farfesu da daddare, wanda mu da shi kowa zai ɗiba daga kwano ɗaya. Amma kuma a cikin kwanon da zai zuba nasa, a nan za mu zuba ruwan guba. Da ya zuba shi kenan zai haɗe da ruwan guba. Da ya ci shi kenan.
Gaskiya dai wannan tsari ya mun. Allah ya kai mu daren.
Allah ya sa kana da ƙarfin zuciya, kar ka canza ra'ayinka kamun daren.
Na ba malama, ya zan canja ra'ayi? In ba don ta wannan tsarin ba, ta ya zan samu wani kaso daga cikin dukiyarsa, tunda ni bani da gadonsa? Amma abu ɗaya dai nake so ki sani.
Menene?
Wallahi kar ki sa ha'inci, saboda na fi ki rashin imani da rashin tausayi. Domin idan kika sa ha'inci, wallahi tallahi ke ma ba za ki ci dukiyar ba.
Wai ha'inci. Bari in faɗa maka abin da baka sani ba. Idan ba don kai ba, ba zan mori kuɗin yadda nake so ba, saboda ka kwanta min a rai sosai.
Ki yadda in tashi.
To yanzu dakata, ba ma wannan ba. To kai yanzu ka yarda da ita kenan?
To ina jin sai dai idan ta canza halinta. Saboda abin da Auwal ya tabbatar min shine ba ta da wani ƙuduri na kashe ni.
To ai na san ba za ta faɗa masa ba. Kai dai gaskiya ka bi a hankali.
To babu damuwa, in Allah yarda babu abin da zai faru. Ni kawai abin da yake damuna cikin da yake jikinta.
Kai dai ba wannan ba, Allah dai ya sauke ta lafiya. Sai na shigo.
Amin amin. Ok, to shikenan.
Duk wanda ya yi santi, na yafe masa.
Ai santi sai dai yaya. Ha ba, ni da ko ni da kaina na girka abinci bana santi, ballantana kuma wanda kika dafa.
Kana dai kurin girki, amma bari mu ga ƙarshen farfesun nan.
Ai ba a gane girki daga farfesu saboda shi nama ne. Dama kowa yana expecting in dai an dafa zai yi daɗi.
Ni dai tun ɗazu dai ban yi magana ba saboda gaba ɗaya yau ba na son yin magana. To kada in fara cin abincin nan a ji na shiru a ce santi nake yi.
Maganan nan da kai shi ma dai santin ne.
Ya zama lalle lalle dole ne sai an makala wa mutum dai santi.
Yaya, lafiya? Cikin ka. Yaya dai?
Cikina.
Yaya. Yaya.
Yaya. Ta kashe ina ma na gaya maka kar ka yadda da ita. Wannan muguwa ce ta kashe ɗana a cikin ba ta ka kula da shi da Allah.
Wane ɗan? Ɗan da na daɗe da zubar da cikin? So.
A kashe ni wallahi.
Ai ya fi ka sanin yau ne ranar mutuwarka.
Har da kai?
Wallahi yaya kai haƙuri. Magana ake ta kuɗi yaya. Kuma wallahi tallahi ina son su.
Allah isa. Allah isa. Allah isa. Awwal. Allah.
A! Wallahi tallahi ni wallahi ba za ka ja min Allah isa ba. Wallahi ba za ka ja min Allah isa ba. Wannan fa ya wuce.
Ai tun lomarsa ta farko na fara mishi kallon marigayi saboda na san irin poison ɗin da ya ci a abinci. Amma kai ma ba ƙaramin mugu ba ne.
Ai na faɗa miki dama ki hankali da ni saboda ni ma fa ba imanin na cika ba. Yanzu ya za mu yi da shi kenan?
Kama shi za mu yi mu kai shi ciki. Mu jera kwalaben giya mu ce gaba ɗaya shi ne ya shanye.
To kama min shi.
A'a, sai na ƙarasa farfesu ɗina.
Sai kin ƙarasa? Lalle ke ma baki da imani.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Saboda kar a gane ni ne na kashe shi ba. Ai na faso gari Alhaji. Kawai ka ci duniyanka da tsinke. Shi kuma ƙaninsa yana can zai taho da malam. Nan da sati ɗaya ma za mu iya haɗuwa. Awal. Awal, me ya faru? Lafiya? Ya aka yi na ganka da 'yan sanda?
No, lafiya ƙalau, kawai ina waje suke tambayan kina ina, nace kina ciki.
Ke ce Nadiya?
Eh, ni ce.
A'a.
Mai Nasara.
Kin ga mijinki ya mutu ya dawo ko?
Kamar baki taɓa kashe mutum kin sace gani ya dawo bugu? Ƙanina, Allah maka albarka.
Amin yaya.
Aikinka yayi kyau. Officers, za ku iya zuwa ku tafi da ita, ku je sai ta amsa muku bayanan da ya kamata.
Mai Nasara, ka tsaya in maka bayani. Awal ne.
Tsaya, ba sai kin mun bayanin komai ba, babu abin da ban sani ba. Kada ma ki ɓata lokacinki.
Mun zo ne mu tafi da ke saboda kin yunƙurin kisan kai.
Ai ba wannan kaɗai ba. Kina da tambayoyi da yawa da za ki amsa idan kun je. Amma dai ku tafi da ita.
Wannan wayan tana ɗauke da dukkan bayanai wanda muka yi tsakanina da ke da kuma videos muna yi ina naɗa. Wannan kaɗai ya isa hujjan da zai sa a kama ki.
Wayyo Allah na, na shiga uku. Wayyo Allah.
Ranka ya daɗe, wannan wayan tana ɗauke ne da bidiyo guda ɗaya na hujja da kuma tabbacin cewa matarka ta aure ka ne saboda ta kashe ka ta mallaki duk abin da ka mallaka. Sannan kuma ina mai baka haƙuri da duk abin da ka gani ko ka ji wanda bai maka daɗi ba. Ka yi haƙuri.
Amma ka tura wa 'yan sanda da kwafi dai ko?
Eh, 'yan sanda suna da shi. Ni zan wuce gida.
Ina za ka je?
Ranka ya daɗe, gida zan je.
Kana da wani gidan da ya wuce nan ne? Ka dai je duk ka yi abin da za ka yi, ka sake dawowa, ina jiran ka.
To shi kenan.
Kuma a haka za ka ƙare har abada. Ni ce kaɗai idan ka bi ni, ba za ka taɓa yin talauci ba.
Wallahi na fara yarda. Kawai tunda akwai soyayya tsakaninmu, kawai ya kamata tun wuri mu san abin yi.
Kana son mu san abin yi?
Ki kashe aurenki, kawai mu tattara mu yi gaba.
Kai har yanzu baka san me duniya ba, mafarkinka kaɗan ne.
To me abin yi?
Ya kamata ya ci guba yau.
Guba?
Yes, guba.
Amma idan ya ci guba?
Sa? Ai ina ga mun samu abin da muke so. Ba ma sai mun ƙara neman wani ba.
Ha, ka bari kawai mu ƙarasa kallon dukkanin bidiyoyin da suke ciki. Sannu da ƙoƙari, ina fata kin shirya fuskantar hukuncin abin da kika aikata.
Na bayan labai, ana yin alfarma a komai.
Ke, nan ma karuwancin zaki mana? Salgat! Zo ku sata a sel.
Bayan ta zuba guba a cikin kwanon da za ka ci abinci, sai na ja ta da zance, na ɗauke mata hankali, sai na musanya wannan kwanon da wani. Ba ta sani ba.
Kaga wannan na saman shine kwanon marigayi. Kar ka yarda ka zuba abinci a ciki.
Wai yanzu kina nufin wannan kwanon akwai guba a ciki?
Ai baka iya gani, guban kamar ruwa yake, zaka iya ma gogewa. Da zarar ka sa abinci zai fito ya haɗe da abincin. Loma ɗaya shikenan.
Lalle ko dole na yi wa kwanon nan kallo da karatun tanisu.
To ai shi sa na sa shi a sama.
A kina ji? A fara kai abincin nan dining. Yaya kusa dawowa fa.
To. An gama.
A nan.
Kai fa matsoraci ne.
Guba fa, magana yake ta guba fa.
To baba, wannan shine abin da ya faru.
To wai zan maka tambaya guda ɗaya.
Ina jin ka baba.
Akwai wata mu'amala da taɓa haɗa ku tsakaninka da ita?
Baba, kamar me kenan?
Ina nufin ka taɓa kusantar ta ka sadu da ita?
Na baba, babu wannan. Matan ya mai nasara ai amana ce a gurina. Babu gaskiya ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita.
To Alhaji Mai Nasara, a nan sai dai mu baka haƙuri. Saboda auren nan dai kusan tursasa muka yi kai shi zaton za a kai ga gaci.
Malam, ai kun yi haka ne da kyakkyawan niyya. Kun yi haka ne domin kuna ƙaunata, kuna so na.
Gaskiya.
Kuma duk duniya ba ni da wasu waɗanda suka fi so na sama da ku.
Gaskiya.
Shi kuma Awwal mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai hazaƙa, ya kyauta a ce ya koma makaranta lallai.
Baka gane Awwal ba ne. Ai Awwal ka gaishe na? Wani sususu ne sha-sha-sha. Bai san abin da ke mai ciwo ba a kan shi.
Ni fa a duniya ba abin da na tsana wallahi tallahi irin karatu. Ni fa ba abin da yake cushe min kai ya sa kaina ya ringa ciwo wallahi irin in ɗau takarda zan karanta. Sai in ji kaina ya cushe.
Ka ji ko? Yanzu wannan kamar mai jinnu?
To ina ga abin da ya kamata ya kyauta ka dawo kamfani yin aiki. Zan baka aiki guda biyu. Tunda na ga kana da ƙoƙari wajen sa idanu. Za ka yi aiki na sa ido a kamfani, ka lura da duk abubuwan da suke faruwa, kana tura min information.
To kai ina za ka je?
Zan yi tafiya ne.
Har ina?
Guri mai nisa.
Akan wace niyya kenan ko ƙuduri?
Ina so zan je in nemi matar aure. Zan nemi mata mai nutsuwa, mai hankali, wacce zuciyata ta aminta da ita 100%, wacce za mu gina rayuwa da ita, mu haifi 'ya'ya, mu tarbiyyantar da su, irin 'ya'yan da za mu yi alfahari da su ko da ranar gobe kiyama.
To sai ka yi tafiya mai nisa sannan ka je ka samu mata aure.
Ai ba kowace irin mace bace zan aura. A iya binciken da na yi, ku kaɗai ne a kamfanin nan ba a same ku da wani almundahana ko cin amana a kamfanin nan ba.
Allah ya taimake ka. Mun dai iyaka ƙoƙarinmu wajen riƙe amana da aka ɗora mana.
Tabbas kun yi.
Shi ya sa ma na nemo ku. Tafiya ce nake so zan yi. Tafiya mai nisa, amma na lokaci mai tsawo. Amma za mu ci gaba da yin wayoyi akai-akai. Duk wasu abubuwa da suka taso da suka shafi kamfani, in Allah ya yarda ina tare da ku. Idan ya kama na sa hannu ne a takarda, ga Lawan nan zai kawo, zai same ni insha Allah.
Ranka da dai, Allah ba da sa'ar tafiya.
Amin, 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 amin.
Iko sai Allah.
Daga gobe zan yi nesa da ku, zan ɓata, sai lokacin da nake da buƙatar ku zan neme ku.
Amma yallaɓai, ya kamata mu san inda za ka je.
Za ku sani, amma ba yanzu ba, Lawan.
To, ranka daɗe, mu dai fatan mu duk inda ka je Allah sa ka tsinci kanka cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya tsare ka.
Insha Allah. A duk lokacin da nake buƙatar taimakon ku, zan kira a waya sai in gaya muku inda za mu haɗu. Na sauka cikin garin Kano da daddare, daga ni sai rigan gwanjo guda uku. Nura shi ne mutum na farko da na soma haɗuwa da shi. Shi ne kuma ya bani masauki kafin in nemi gidan Kawu Idi. Kawu Idi dangin mahaifiyata ce, amma dangi ne na can nesa. Wani lokaci a can baya, na taɓa tambayar mahaifiyata, shin a cikin danginta akwai wasu wanda suka rage a duniya? Ta gaya min eh, akwai ƙanin kakarta yana nan a cikin garin Kano. Ta bani labarin unguwar da kuma sunan asalin danginsu. Allah cikin ikonsa ban sha wuya ba, ina zuwa na gane gidan Kawu Idi, wanda shi jika ne ga wacce ta bani labarinsa. Shi kanshi Kawu Idi na ɓoye mishi, ban ba shi labarin dukiyar da nake da shi ba. Amma ya yi farin ciki sosai da ganin ɗaya daga cikin danginsa wanda bai taɓa tsammani ba. Maryam, wallahi duk wannan wahalan da na sha da zaman da na yi na tsawon shekara 2, na yi su ne domin ki.
Ikon Allah. Labarinka akwai taɓa zuciya.
Wallahi abin da ya gaya muku gaskiya ne. Domin na tuna ranar da na fara gamuwa da shi a tasha yana kwance shi ne shi ne. Ni na ɗauke shi na gabatar da shi ga shugabannin tasha ya fara aiki da mu.
Maryam.
Na'am.
Ki tashi ki bi mijinki ku koma. Sauran magana za mu yi daga baya.
Ni gaskiya ba zan bi shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi mafuffuke abu sai ka ce fi maki.
Ba zai yiwu ba, ba zai sa'u ba. Ba zan taɓa amincewa da irin wannan shashanci da kike so ki kawo mu a gida ba. Shiriritar banza, shiriritar wofi. Ba zai yiwu ba, wallahi in kin ga kin kwan a gidan nan sai dai in mijinki ne sai yake. Babu yadda za a yi kwana mun a gida. Dole sai kin koma gidanki. Shirman banza, shirman wofi kawai. Ha kawai za a mai da ni mutumin banza?
Haba malam. Haba dan Allah. Yanzu yarinyar nan ba za ka yi mata duk abin da za ka yi kai a cikin gida ba, sai ka kaɗo ta kun fito waje, sai ka ce ƙaramar yarinya, yarinya aurarriya, Saboda Allah da Annabi, mafarin ka firgita ta ta je ta shiga gidan makota ba shiri, haka ake yi?
Ai laifinki ne. Ke kika jawo duk abin da ake yi, duk abin da zan kulla ke kike kunce shi. To ba zan aminta da wannan al'amari ba, dole sai ta koma gidanta. Yauwa. Alhamdulillah.
Ga munafukan nan. Ga munafukan nan sun zo, Allah ya tsittsika da ku.
Alhamdulillah, tun daga mijinki ya zo, ko ya tafi da ke ko kuma ya sake ki. Yauwa, kuma dole za ki koma insha Allah. Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa, lafiya, lafiya, alhamdulillah. Masha Allah. Muje. Muje mana.
Dabiya haka ba kwankwasa ba sallama.
Kai aka ba jiran kamfani ko?
Ƙwarai kuwa, kowa ya san da wannan dan ni ne acting MD.
Kuma kai kake bincike akan laifuffukan da muka aikata.
Ƙwarai kuwa, yana daga cikin abubuwa da shi MD ya bar mu don amana ne. Wannan fa?
Ka haɗa da su duk kai bincike a kai.
Na menene?
Ka duba ka gani.
To ina ce dai ba ku da wani ƙwaƙwaran shaida zai tabbatar mana da cewa ita ta aikata wannan laifi. Lallai kam. A rekodin na bidiyo lallai ƙwaƙwaran shaida ce. Amma idan har muna so mu ga cewa mun fito da ita, sai dai mu yi ƙoƙari mu ɓadda wannan shaida. Nadiya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wurinmu don mun jima muna farautar ta. Ka san wannan 'yan mata da muka aiki da su ɗin nan fa lallai dukkansu babu wanda ya kai ta ƙoƙari wajen ɓatar da kaya. Eh, ba damuwa, to shikenan. Mu haɗu a hotel ko daga nan zuwa dare. Direba.
Ranka daɗe.
Kai ni Transcorp.
An gama ranka daɗe. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Ya kike so mi? Ki gaya min abin da kike so.
Umma, ba shi ba ne. Wannan ba Al'amin ɗina ba ne.
Wallahi son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Na kuma gane cewa ba zan iya rarrashin ki da kuɗi ko kuma wani abun duniya ba. Na lura kin fi so na a Al'amin ɗin da kika sani a da. To zan iya yin wani abu guda ɗaya. Abu ɗaya ne zan yi. Ki gane cewa ina son ki tsakani da Allah. Sannan kuma kina da muhimmanci a cikin rayuwata. Maryam, wallahi, wallahi al'azim zan iya haƙura in sadaukar da duk wata dukiya da na mallaka. In kyauta da ita. Idan har hakan zai sake cikin farin ciki, sannan kuma ki yi haƙuri ki zauna tare da ni. Zaɓi ya rage naki.
Habaran ke daɗe, don Allah ki haƙuri, ki duba irin soyayyar da bawan Allah ne yake miki, ki haƙuri.
Maryam, ki ƙara nazari. Samun mai son ki kaman bawan Allah nan zai wahala. Na dai gaya miki.
Da Na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kar da ki mance.
Ban yarda da shi ba. Wallahi ban yarda da shi ba, Umma.
Azanci wuta a makera, yaya zan hange ta masaka? Yanayin da nake ciki ya fi na wanda aka yi wa ɗaurin sarka. In wasa ne zan so ki bari kar in rasa